Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya aiko shi rahama ga talikai da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah. Babba daga cikin manya-manyan laifuffuka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mu nisanci manyan laifuffuka guda bakwai masu halakarwa, daga ciki ya ce akwai tsafi. Tsafi ko sihiri, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, Suratul Baqara, wanda ita ce sura ta 2, aya ta 102, Allah ta'ala ce: walakin na shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihira. Sai dai shaidanu sun kafirta da suke koyawa mutane sihiri. To sihiri, kamar da aka cina, ko tsafi, wata hanya ce ta neman duniya, ko ka samu duniya ko ka nakasta wani. Da haka malamai sun yi ittifaki akan haramcin yin sihiri, har wasu ma sun kafirta masu yin sihirin, wasu kuma sun ce sihirin ne akwai wanda yake kai mutum zuwa ga kafirci, akwai kuma wanda yake kai mutum zuwa ga fasikanci. Hanyoyin da aka gano ana kullawa mutane sihiri hanyoyi ne guda tara. Akwai sihiri na farko wanda ya zo Alkur'ani, Allah ya gaya mana yadda ake yin sa: wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Suna koya daga waɗannan wato abinda za su raba tsakanin mutum da matarsa. Da haka cikin nau'in sihiri guda tara akwai sihirin da ake zuwa a yi domin a sa ƙiyayya tsakanin wani da wance, ko tsakanin ɗa da uba, ko mata da miji, ko aboki da aboki, a yi sihirin da za a raba su saboda suna zaman soyayya. Wannan shine sihiri na farko. Sannan na biyu akwai sihirin da ake kuma dan a ƙulla ƙauna, wato sihirin muhabba, wanda ake yi kama a ce a je awawa na sihiri ya so wance, ko wance tawa mijinta sihiri ta shanye shi, ta mallake shi, ta haɗiye shi, sai abin da ta ce za a yi za a yi. Wannan shi ma nau'i ne na sihiri. Sannan na uku akwai sihir takhayil, wanda an wa mutum irin wannan sihiri sai ya dinga yawan waswasi, yana ganin abubuwa ba yadda suke ba. Sannan akwai na huɗu shine sihirul junun, wanda ake wa mutum sihiri don a haukata shi, ya dinga tsince-tsince ko ya dinga kyakyacewa da dariya, ko ya shiru, ko ya zama cikin datti ko ƙazanta, da nau'in masu yin wannan sihiri. Sannan na biyar akwai sihirul khumuli, sihirin da ake a hana mutum sakat, ya zama baya motsi, baya magana, sai dai ya shiru, ya daina magana, ya daina shiga harkar kowa. Shi ma wannan nau'i ne na sihiri. Na shida akwai sihirul hawatif. Dan kulla mutum sharri na wannan sihiri sai dinga jin ana kiransa a waje in yana ɗaki, ko in yana ɗaki ya ji ana kiransa a waje, ko ba mai kiransa, sihiri ne kawai aka yi masa. Sannan na bakwai akwai sihirul maradi. Sihiri za a wa mutum sai ya ji kawai ciwo ya kama shi, a ta zuwa asibiti, a ta neman magani, kuma ba a samu magani ba ko ba a warke ba. A je a yi aune aune a ce ba a ga komai ba, kuma shi gashi yana jin ciwo a jikinsa. To shi ma wannan nau'i ne na masu makircin sihiri. Sannan na takwas akwai sihirin nazif, wanda aka fi yi wa mata, wato a ƙulla mata makirci, a yi mata sihiri sai ta zubar jini, a je a ta neman magani jini ya ki tsayawa. Shi ba jinin al'ada ba, shi ba jinin haihuwa ba, shi ko ba jini na wata larura ta zahiri ba, ko duk sanda miji ya kewayo ɗakin ta sai jini. To wannan shi ma wani nau'i ne na sihiri. Sannan na tara akwai sihiru ta'adilin zawaj, wato sihiri za a kullawa mace ko namiji kawai sai ya ji baya son aure, ko duk wanda ya fito neman aurenta ba zai dawo ba, ko shi kuma duk inda ya je neman aure ba zai samu ba, ko kuma da an mata magana aure sai ta fashe da kuka ta ce ba ta so, gashi ta gandame ta yi shekaru amma ba magana aure a gabanta, ko an ta zuwa neman aurenta mutum ya zo sau ɗaya ya zo sau biyu ba zai dawo ba. To wannan shi ma nau'i ne wato na sihiri. Wannan su ne hanyoyi guda tara da wani babban malami ya bincike a cikin littafin Sarimul Battar ya kawo cewa waɗannan su ne hanyoyi da ake ƙullawa wato ainihin mace ko namiji wato sihiri domin a nakasta su ko kuma a cutar da su. Kuma dama daga jin sihiri ka san ba abu ne na neman lahira ba. Duk wanda kaga yayi sihiri to duniya yake nema. Saboda kaga tunda neman duniya ake yi, babu magana Allah a ciki, ba magana lahira, babu magana neman tsira ga masu yin sihiri akan kansu ko su wa wani sihiri. Ba haka ne musulunci ya haramta sihiri. Kafin a kai ga yi wa mutum sihiri, akwai hanyoyi da malamai suke ba da shawara mutum ya yi ƙoƙari ya tsare kansa, wato ya nemi hanyar da zai tsare kansa Kada sihiri ya kama shi. In kuma an masa sihiri, akwai hanyoyi da aka faɗa waɗanda za a bi domin neman mafita daga wannan wato sihiri da aka wa mutum, ta hanyar neman addu'a da kuma neman kariya daga wajen Allah da neman tsari da kuma neman wato Allah ya kori wannan sihiri ko ya ɓata shi ko ya lalata shi. Hanyoyin da ake wayar sihiri guda biyu ne. Akwai hanya ta shari'a, shine addu'o'i da karatun Qur'ani. Akwai kuma hanya ta tsafi, shine a koma wajen matsafan a ce su yi tsafin ko su ware tsafin da kansu, su kuma su je su lallashi shaiɗanun da aka haɗa kai da su domin su ware. Wannan hanya ita kanta haramun ce, a yi amfani da sihiri wajen ware sihiri. Amma a yi amfani da ruƙa ko addu'a ko kuma magunguna waɗanda shari'a ta amince da su wajen ware sihiri, wannan shi ya tabbata a shari'a kuma ya tabbata tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yin wannan. Dole haka fatan mu shine Allah ya tsare mu daga kulle-kulle da makirce-makirce da tsafe-tsafe na masu sihiri. Kuma abin da ya kamata mutum ya dinga yawaita karatun Qur'ani da yawan zikiri da addu'o'in safe da na yamma da na shiga gida da na shiga ban ɗaki da sauran addu'o'i da suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim domin neman tsari da kariya daga makircin masu sihiri. Akwai wasu hanyoyi da malamai suka kawo waɗanda ake ba mutum shawara ya lizimce su domin ne tsari daga masu sihiri kafin ma a yi maka sihirin. In kuma an yi to sai dai a nemi magani, amma kafin a wa mutum sihiri akwai hanyoyi da malamai suka lissafa wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya riƙe waɗannan hanyoyi kuma ya amfani da su domin neman tsari da kariya daga makirce makircen masu sihiri. Hanya na farko shine mutum ya dinga cin dabino ƙwaya 7, musamman ma ajuwa, saboda annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama a hadisin Bukhari, wanda yake karin kumallo da dabino ƙwaya 7 ajuwa, in an masa sihiri ko an sa masa sammu abinci ba zai cuce shi ba. Na biyu, zama da alwala, domin shi ma yana kare mutum daga sihiri. Na uku shine yawan sallah a cikin jam'i, mutum ya dinga sallah 5 ɗin nan a jam'i. Sannan na huɗu, ƙiyamun laili, mutum ya dinga yawan ƙiyamun laili. Sannan na biyar, neman tsari lokacin da mutum zai shiga ban ɗaki, yace bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'isi. Sannan na shida, mutum ya dinga neman tsari lokacin da zai shiga sallah, yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim min nafkhihi wa nafsihi wa hamzihi. Wannan shi ma yana tsara mutum. Na bakwai, idan mutum ya aure ya mata addu'a ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Na takwas, mutum ya buɗe rayuwarsa ta aure da yin sallah raka'a biyu shi da matar, domin wannan sallah raka'a biyu tana jawo alheri, tana tunkuɗe sharri. Sannan mutum zai je ma iyalansa ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibu shaytana ma razaqatana. Idan Allah ya kaddara da a tsakaninsu, shaytan ba zai cutar da shi ba. Na goma, mutum ya dinga alwala kafin ya kwanta bacci, kuma ya karanta ayatul kursiyu, ya karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Shine na 11, mutum ya dinga karanta suratul baqara ko ya dinga karanta amanar rasulu da ayatul kursiyu da falaki da nasi lokacin da mutum zai kwanta bacci. Kuma ya dinga zikiri kafa 100 bayan sallar asuba. Wannan shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kayi kafa 100 ko ki kafa 100 bayan sallar asuba. Manzo Allah ya ce wanda ya wannan daidai yake da ya'yanta bayi guda 10, kuma daidai yake da za a bashi lada 100, a gafarta masa zunubi 100, a kuma tsare shi daga shedan a wannan rana har sai ya yammatu, ko babu wanda zai zo da mafifici fiye da abin da ya aikata sai wanda ya aikata haka ko fiye da haka, kamar da ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim. Sannan ya dinga yin zikirin nan kafa 3 da safe, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Yayi 3 da safe, 3 da yamma. Annabi ya ce ba abin da zai cuce shi in yana wannan. Sannan ya dinga yin wannan addu'a, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, idan mutum zai fito daga gida. Haka kuma da yamma ya karanta wannan addu'a. Duk sanda mutum yake karanta wannan addu'a bayan sallah asuba da bayan sallar magariba, babu shaidan ɗin da zai iya cin nasara a kansa. A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri tawariqil layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman.
To wannan addu'a mutum yana yin ta zai nemi tsare, da kuma a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Sannan mutum ya dinga yawan karatun Alkur'ani da saurarensa. Waɗannan suna cikin abin da suke ba mutum kariya daga sharrin shaidanu da iblisai. Allah ya tsare mu baki ɗaya.